Wani ɗan kasuwa ya maka Rarara a kotu. Adam A. Zango ya shiga rigimar Najeriya da Nijar. An gurfanar da shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a gaban babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki da ke birnin Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhaltul Kuza'i Zakariya. Tun da fari dai wani ɗan kasuwa ne mai suna Muhammad Ma'aji ya maka Rararan a kotun akan wasu kuɗaɗensa har naira miliyan 10 da suka makale a hannun Rararan kuma ya ƙi sakar masa su. Mai shigar da ƙarar ya shaida wa kotu cewa ba shi da wata hanya da zai karɓi haƙƙinsa da ya wuce ya maka Rararan a kotu, kamar yadda kowane ɗan Najeriya yake da damar shiga kotu domin neman haƙƙinsa. Muhammad Ma'aji ya ƙara da cewa tun da farko ya bi matakin sulhu tsakaninsa da Rararan domin ya karɓi haƙƙinsa salin alin ba tare da kowa ma ya sani ba, amma abin ya ci tura, don haka ya zo kotu domin nan ne kaɗai za a ƙwata masa haƙƙinsa. Kakakin manyan kotunan shari'ar addinin Musulunci na jihar Kano, Muzammil Ado Fagge, ya shaida cewa za a fara sauraron wannan ƙarar ne a ranar 11 ga watan Afrilu na wannan shekarar da muke ciki ta 2023. Muzammil Ado Fagge ya ce, wannan ƙara ce wadda Muhammad Ma'aji ya shigar da Rarara mawaƙin APC, kuma ƙara ce wadda akwai mu'amala da shi har ta naira miliyan 10, kuma ya yi ya bashi kuɗin amma ya ƙi. Shafin yanar gizo na Oddity 24 ya rawaito cewa kakakin manyan kotunan shari'ar addinin Musuluncin na jihar Kano sun ce sun yi amfani da doka ta Oda 9 2021 wadda ta yi magana cewa idan aka nemi mutum don a bashi sammaci kuma ba a gan shi ba, to za a iya yin amfani da shafukan sada zumunta don a sanar da shi ko kuma a liƙa masa takarda a ƙofar gidansa. Wato dai tunda kotu ta bawa Rarara wannan sammaci sai kuma aka neme shi aka rasa. Wannan ne yasa aka yaɗa maganar a yanar gizo domin a sanar da shi a duk inda yake. Sannan kuma idan ya ga sanarwar ya kai kanshi kotu ba tare da ya wahalar da shari'a ba. To mun dai samu wani rahoto a lokacin da ake tsaka da neman Rarara, shi ko a jikinsa har ka gabansa ma kawai yake yi, domin ko ya ma tafi jiharsa ta Katsina kuma mahaifarsa garin Kahutu, inda ya raba mutane kayan abinci na azumi kamar yadda ya yi a Kano. Muzammil Ado Fagge ya ƙara da cewa shi wannan mawaƙin sai wasan ɓuya yake yi da jami'inmu don ya bashi sammaci, amma ya ƙi yadda su haɗu, shi yasa muka nemi mai unguwarsa da kuma shaidu muka liƙa masa a gidansa da ke Zoo Road. To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin namu kuma, jarumi Adam A. Zango ya shiga rigimar Najeriya da Nijar wadda har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ga duk masu bibiyar al'amuran da ke kai kawo a shafukan sada zumunta, musamman a wannan tasha ta Sabuwar Mujalla, mun kawo muku labarin tun da farko wanda wata rigima da sa'insa suka kunno kai tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Tabbas wannan al'amari ba ƙarami ba ne, domin kuwa babu abin da ake ji a shafukan sadarwa tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu sai ruwan zage-zage da aibata juna da sauran munanan kalamai na cin mutunci da rashin mutunci. Rigimar kuma ta ɗauko asali ne tun lokacin wannan maganar da Rakiya Musa ta yi a cikin shirin Hadiza Gabon, wanda take ta share kuka akan cewa wani ya yaudare ta, kuma wanda ya yaudare ta ɗan Najeriya ne, wanda har ma mutane da dama suke zargin cewa ba kowa ne mata wannan yaudarar ba sai Hamisu Breaker. To tun daga wannan lokacin rigima ta fara juyewa da kaɗan da kaɗan ta fara komawa ta ƙasa da ƙasa, kasancewar ita Rakiya 'yan Nijar ce, shi kuma Hamisu ɗan Najeriya ne. To ana cikin haka sai wata 'yar Najeriya a shafin TikTok ta yi bidiyo take cewa ta kewaye ƙasar Nijar lungu da saƙo bata ga makaranta ba, don haka 'yan Nijar jahilai ne, babu abin da suka sani. Wannan magana kuma ta yi matuƙar baƙantawa 'yan Nijar rai. Akwai wani shirin kai tsaye ma da aka yi a TikTok, wato live program, wanda a cikin shirin akwai 'yan Nijar da dama da kuma 'yan Najeriya. To tun daga farkon shirin har aka gama shi babu wata magana da ake yi a ciki face zage-zage, wanda hakan ya tabbatar da cewa lamari ya gama ɓaci.
To 'yan Nijar dai a halin yanzu da alama sun zuciya sun kuma fusata domin irin zafafin martanin da suke aiko wa 'yan Najeriya abin babu daɗi. Akwai ma wanda ya rantsuwa ya ce wallahi duk ɗan Najeriya da ya ƙara shiga Nijar sai an masa rashin mutuncin da bai taɓa gani ba a rayuwarsa. To mu dai takace muku bayani, 'yan Nijar da dama sun sha alwashin cewa har abada babu su babu 'yan Najeriya, kowa ya harkar gabansa kuma kar wanda ya sake shiga ƙasar wani. To fitaccen dai jarumi Adam A. Zango ya shigo wannan magana, inda kai tsaye za mu iya cewa ya yi magana tasa ne domin sulhuntawa da kuma sasantawa tsakanin ƙasashen guda biyu. Ga kuma bayanin Adam A. Zangon a taƙaice.
Ina so in ɗan yi jan hankali ne akan 'yan uwana na Nijar da Najeriya. Abubuwan da suke faruwa ba daidai ba ne, saboda an ce in ka san farkon rigima baka san ƙarshen ta ba. Wallahi, although ban san waye fara yin zagi ko wani ba, amma yawancin clip ɗin 'yan Nijar da nake kallo, ina kallon amsa suke badawa. Kenan kaga akwai wanda maybe ya zage su ko ya faɗi wani abu a kansu wanda ba su ji daɗi ba suke ba da amsa. So ina so mu sani 'yan Najeriya, kamar yadda fa muke da sarakuna da malamai da iyaye masu mutunci da 'ya'ya da mata da ƙanne, haka su ma fa 'yan Najeriya nan suke da wannan abubuwan. Ina so ku sani, saboda Bahaushe ya ce mutunci madara ne, idan ya zube ba zai kwasu duka ba. Idan muka zubar da mutuncinmu a gurin 'yan Nijar, to ban san inda za mu je mu gyara shi ba. Saboda maganan gaskiya shine 'yan Nijar suna da matuƙar karamci, ƙarshen karamci. Ni da na rayuwa da su ko kuma nake yawan shiga nake sabgogi da su, ni na ga karamci. Ban taɓa ganin rashin mutunci a gurin ɗan Nijar ba wallahi, tun da nake kusan over 20 years a kariya ta, ina ga na je Nijar zai kai so 20 ko so 10. Wallahi kullum babu wani ɗan fim ɗin da zai iya ce maka ya shiga Nijar an wulaƙanta shi. In ban da yanzu da aka fara irin waɗannan maganganu na ƙasƙanci, ba su da ilimi kaza, ba su da kaza, duk yadda kuke tunanin 'yan Nijar wallahi sun wuce nan. Su ne cikakkun wayayyu, saboda shi wayewa ilimi kenan. Ba wai magana kawai saboda ka sa kaya mai kyau, ka riƙe waya mai kyau, kana mota mai kyau, kana zuwa clubbing, kana zuwa kaza shine wayewa ba. A'a. In mutum ya sami ilimin yadda zai rayuwar duniya shine wayayye, sai dai ya ra'ayi ya ce ba zan yi yadda mutane suke tunanin yi ba. Don haka don Allah, don darajar ma'aiki, 'yan uwana 'yan Najeriya, mu daina zagin mutanen nan. Mutanen nan masu mutunci ne, mutanen nan masu karamci ne. Musamman zabarwa wannan da kuke gani, mun yi rayuwa da su tun farko, wallahi ba su da matsala. In fact, suna ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo mana ci gaba a kasuwancinmu na harkar fim. Don haka don darajar ma'aiki mu daina zagin juna, mu riƙa karrama juna, mu riƙa yi wa kowa fatan alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road cikin Ummi Plaza. A A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.